Addu'a tana da matuƙan tasiri, kuma tabbas in dai za ka yi ta, to za ka samu biyan buƙatanka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan cibiya mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, wanda muke kawo muku magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai. Yau muna ɗauke ne da addu'a mai matuƙan tasiri wanda duk wanda ya yi ta zai samu biyan buƙatarsa. Kuma addu'an da zan bayar guda biyu ne. Na farko zan ba da fa'ida na sunan Allah ya Badi'u, wanda wannan suna ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Badi'u samawati wal ard. So yana da asrar masu yawa, akwai fa'idoji masu yawa a wannan suna na Allah Badi'u. Da farko duk wanda yake son, yake cikin kurkuku yake son Allah ya fitar da shi, ko wani nashi ke cikin kurkuku yake son Allah ya fitar da shi, ko tunkuɗe talauci ko gyaran lamura, ana yin zikirin wannan suna na Badi'u. Ma'ana mutum ya ce ya Badi'u, ya yi zikiri bayan ya yi muqaddimatul amal, salatan annabi, istighfari da hailala, sai ya fara zikirin ya Badi'u ya Badi'u. Ana karanta ta 86 da niyyar fita daga kunci ko talauci ko kurkuku ko wani damuwa. Har wa yau duk wanda damuwa ta kai damuwa kuma yake son Allah ya fitar da shi daga wannan damuwa, zai tashi cikin dare ya yi sallah na neman biyan buƙata raka'a biyu, ma'ana sallah da niyyar yana son Allah ya biya masa bukatansa. Bayan ya sallame sai ya karanta wannan aya ko in ce wannan suna da ke cikin wannan aya, shine sai ce ya badi'u samawati wal ard, ya badi'u samawati wal ard. Zai karanta kafa 70. Bayan ya gama wannan saba 70 sai ya ce kuma ya badi'u ya badi'u su 1000. Bayan nan yana gamawa ya ƙoƙari ya sadaka. Malam a nan ya ce tuqda hajatuhu insha Allah, da yaddan Allah bukatansa za ta biya. Wannan sirri na farko kenan. Sai kuma wani sirri ita ma na sunan Allah Badi wanda ta zo a cikin ayan Alkur'ani mai girma, shine ana zikirin wannan aya badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ana yin zikirin ta so 70 akan kowace irin buƙata. Amma yadda ake yi shine kana gama zikirin ka je kana ka fita ka je ka nemi wani abu ka yi sadaka da shi ko almajiri, ba yawa ba kaɗan. Insha Allah duk abin da ka sa gaba za ka yi nasara, kuma za ka riƙa samun ijaba a addu'o'ika da ayyukanka da kake yi na wato addu'a. Sannan har wa yau ana yin ta ƙafa 113, 313. Misali ka zauna ka karanta cewa ka karanta wannan suna badi'u samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, sai karanta kafa 113 akan kowane buƙata. Kana gama kai ƙoƙari kai sadaka, da izinin Allah bukatan ka za ta biya. Idan wannan adadin ya ma kaɗan, kana son ka yi adadi mai yawa saboda girman buƙata, to kana iya yin 1111. Tabbas duk wanda ya yi wannan zai sami biyan bukatansa. Idan kuka lura abin da ayan ke cewa shine Allah shine maƙagin sammai da ƙasai. Idan ya so hukunta wani lamari da ya ce ma abin ya kasance zai kasance nan take. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Saboda haka muna fatan al'umma za su amfana da wa'annan addu'o'i, kuma muna taya al'umma wato murna na wannan sallah adha. Allah ta'ala ya nuna mana na baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Allah ya ma rayuwar mu albarka, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.